Sokoto State House Committee on Health visits some government health institutions and commends the government for supporting the area. Plus, correspondent on the technological advancement since Nigeria's independence. A very good evening and thank you for joining us tonight. Today is Thursday, 3rd October 2024, which is equivalent to 30th of Rabiul Awwal 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Birniwa. President Bola Ahmed Tinubu has departed Abuja for the United Kingdom to begin a 2-week vacation, part of his yearly leave. A statement by Bayo Onanuga, Special Advisor to the President, Information and Strategy, said the president will use the 2 weeks as a working vacation and retreat to reflect on his administration's economic reforms. He will return to the country after the leave expires. The Sokoto State House Committee on Health has embarked on the oversight functions as part of its constitutional responsibility. Chairman of the committee, Honorable Kabiru Dauda Tsitsi, led members of the committee to various health institutions under his committee. Jamilu Musa Maishanu reports.
The first point of call by the members of the committee was at the Ministry of Health and was received by the Commissioner of the Ministry, Hajia Asabe Balarabe, and her management team. The chairman told the commissioner that the visit was to ensure prudent management of public resources, especially since the state government has already budgeted the funds to ensure the provision of effective healthcare delivery in the state.
We go to the ministry to see by ourselves to ensure that the Ministry of Health is expatiate the actions that will improve the healthcare system delivery in Sokoto State.
The commissioner of the ministry, Asabe Balarabe, while welcoming the members, informed them that the state government is doing its best to ensure the provision of sound healthcare service to the people of the state. She also intimated all the directors of the ministry to always open their doors whenever the House Committee on Health visit them. The chairman of the committee was also briefed by the Executive Secretary of the Primary Healthcare Development Agency, Dr. Lare Aliyu Tambuwal, on the activities of her office. The committee was also at the Amanawa Hospital in Dange Shuni Local Government Area for the same visit and was received by the Chief Medical Director of the hospital, Dr. Garba Muhammad Aliyu. The CMD informed the committee that the state government has committed a lot of resources toward ensuring healthcare delivery at the doorstep of the people of the state. In all the places visited by the committee, the chairman expressed satisfaction with the facilities in place by the state government and called for more proactive measures to ensure the continued delivery of healthcare service in the state. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
Saudi Arabian authorities have announced the appointment of four more imams for the two holy mosques of Mecca and Medina. Those appointed at the holy mosques of Mecca are Sheikh Badr al-Turki and Sheikh Walid al-Shamsan. For the mosque of Medina, the Prophet Mosque, those appointed are Sheikh Abdullah al-Qurafi and Sheikh Muhammad Barhaji, respectively. The Rural Electrification Agency says starting in November, the federal government will kickstart a new rural electricity project bankrolled by the World Bank to provide electricity for the 17.5 million Nigerians. The agency's managing director, Abba Aliyu, who revealed this on Channels Television Sunrise Daily program on Thursday, also said his agency has plans to provide cheap energy alternatives to tertiary institutions using renewable energy sources. He said the project, tagged the Distributed Renewable Energy Scale-Up, has been designed to target the provision of electricity for up to 17.5 million Nigerians using renewable energy sources. Aliyu said the target of that project is to electrify 17.5 million Nigerians and said this is one of the most ambitious projects in the world. About 134 persons Have been declared missing and 16 corpses recovered after a boat capsized at Bajibo in Mokwa Local Government Area of Niger State. The accident reportedly occurred at about 8:30 p.m. on Tuesday while the boat sailed from Mundi with about 300 people on board. The Director General of the Niger State Emergency Management Agency, Abdullahi Baba Ara, in a statement issued in Minna, said 150 passengers have been rescued alive while the search continues for more survivors. Mr. Baba Ara said the agency was directing and monitoring the search and rescue operations in collaboration with the State Ministry of Transport, Mokwa Local Government Emergency Committee, local divers, and other community volunteers. He said the prompt response of the community volunteers helped in rescuing over 150 persons, adding that a search and rescue operation was ongoing to locate more survivors. Reports reliably gathered indicated that the accident was due to overloading and night travel. Nigeria has made significant strides in technology within 64 years of independence, showcasing its potential as a leading force in Africa. One notable example of Nigeria's technological advancement is the strategic establishment of Sokoto State First ICT Office, which predates the National Information Technology Development Agency. Our reporter, Naziru Alhaji Sani, reports that the office was upgraded during the era of Governor Aliyu Magatakarda Wamakko, which demonstrated the state's commitment to technological development. His report.
Technology has transformed our lives in various sectors, including education, health, agriculture, security, business, and communications.
Nigerians all and proud to serve our sovereign motherland.
In Nigeria's early years of independence, specifically in 1960, the country's technology was still in its infancy with no governing rules, agencies or ministries for information and communication technology (ICT). According to Akindola, computers were first introduced in Nigeria in 1963 to process national census data. During the military reign, telecommunications sectors started to develop with establishment of Nigerian Broadcast Commission (NBC) and the Nigerian Telecommunications Commission, although it lacked tangible corporations. In 1999, the Federal Ministry of Communications made its effort to incorporate ICT policies and National Information Technology Development Agency (NITDA) was established. Prior to this, making phone calls was challenging due to limitations, but with the license of telecom companies marked the beginning of telecommunications development in the country. The Nigerian government recognized ICT as a key enabler for developing critical sectors like education, healthcare, agriculture, and manufacturing. Nigeria is considered Africa's largest ICT market with approximately 82% of continent's telecommunications subscribers. Permanent Secretary, Ministry of Innovation and Digital Economy in the state, Dr. Nasir Daniya, commended the growth of technology in Nigeria.
There is another development where also National Center for Artificial Intelligence and Robotics was established out of NITDA. This is also an agency responsible to ensure that the emerging technologies, which includes artificial intelligence and robotics, has specific agency that looks into it and develop several aspects of artificial intelligence and robotics. And let
In the northern part of the country, the first ICT office in Sokoto State was established in 1999 before the NITDA's establishment. The office underwent upgrade during Governor Aliyu Magatakarda Wamakko's administration, experienced several transitions. The current administration has initiated strategies to develop technology in the state through the establishment of the first Ministry of Innovation and Digital Economy and the first state to propose Regional Center for Artificial Intelligence to the National Council.
Recently, he signed a memo presented by our Honorable Commissioner, Honorable Shamu Kobo, for the establishment of Information and Communication Technology Directorates bill into law. We have started the work in progress in collaboration with the Ministry of Justice, and it will soon be presented to the State Executive Council for onward submission to the State Assembly for enactment into law. So these are the signs that shows Nigeria is really progressing.
Indigenous individuals like Jelani Aliyu have played a pivotal role in Nigeria's technology development, creating the country's first electronic car and establishing its charging station in Sokoto State. Interviews conducted during this report reveal how the technology transformed people's lives.
Control it. And smartphone to some extent have explored me into different things, because most things, for now, I don't even read with my books anymore. I read online. Even smartphone, not only me, it has helped different people, because the course I'm even studying, even some law reports are online now. So smartphone has contributed greatly and immensely to my field of study.
At 64, Nigeria has made significant strides in various technology sectors. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
And with this report of Naziru comes to the end of the news. But before we go, here are the main points again. We told you earlier that Sokoto State House of Assembly Committee on Health has visited some government health institutions and commended the government for supporting the sector. And lastly, the technological advancement in Nigeria since her independence. And that wraps up the news update at this hour. On behalf of the news editor Bashir Abubakar and the news production team, I'm once again Rahma Haruna Berniwa. Thank you for watching.
Ana kiwo don lada, ana kiwo don la'ada. Kiwon dabbobi na ɗaya daga cikin sana'o'i masu matuƙar alfanu ta fannin farfaɗo da tattalin arziki, haɗi da kawar da talauci a Najeriya. Shirin farfaɗo da kiwon dabbobi da ya ƙunshi samar da hanyoyin kiwon dabbobi na zamani cikin sauƙi mai suna L-PRES, wanda Babban Bankin Duniya tare da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto. Shiri ne da zai shafe shekaru 6 da zimmar dawowa da martabar kiwon dabbobi cikin hanyoyi masu sauƙi da farfaɗo da saye da sayarwar dabbobi a fannoni daban-daban. Haka kuma shirin L-PRES yana ɗauke da zimmar samar da ƙwarin gwiwa domin tunkarar wasu sanannun matsaloli a cikin gaugawa. Shirin na L-PRES na ɗauke da tsarin kawo sasanci tsakanin matsalolin da ke addabar manoma da makiyaya. Ina jama'ar jihar Sokoto, ku zo ku haɗa hannu wajen ba da goyon baya ga wannan shiri na L-PRES domin samun ƙaruwar arziki a jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga shugaban shirin L-PRES a jihar Sokoto, Siraju Abubakar.
Kwamitin Lafiya na Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ya ziyarci wasu cibiyoyin kiwon lafiya tare da jinjina wa gwamnati akan ƙoƙarin da take yi ta wannan hauce. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto dangane da fasahar zamani tun lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a labaran gidan talabijin na Alu TV. Yau Alhamis, 3 ga watan 10, shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 30 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Hayatu Jibo Dallatu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bar Abuja zuwa Birtaniya domin gudanar da wani hutu na mako 2.
Wanda wani ɓangare ne daga cikin hutun da yake gudanarwa a duk shekara. A cikin wani bayani mai ɗauke da sa hannun mai taimaka masa akan harkokin yada labarai Bayo Onanuga, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi amfani da wannan lokaci na hutu da ya ɗauka na makonni 2 domin yin duba dangane da gwamnatinsa, musamman ma dai a haujin tattalin arziki. Ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai dawo gida nan da makonni 2 idan Allah ya kai mu. Kwamitin lafiya na Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ya kai rangadi a wasu cibiyoyin kiwon lafiya daban-daban da ke jihar Sokoto, tare kuma da ƙarfafa musu da su ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Shugaban kwamitin, ɗan majalisa Kabiru Dauda Tsitse daga ƙaramar hukumar mulkin Gada, wanda ya jagoranci mambobin kwamitin, sun kai ziyarar ne da zimmar ganin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu yana kan layi da cikin wannan rahoto.
Wurin farko da mambobin kwamitin suka je shine ma'aikatar lafiya, inda kwamishinan ma'aikatar Hajiya Asabe Balarabe da tawagar jami'anta suka tarbe su. Shugaban kwamitin ya shaidawa kwamishinan cewa sun kawo ziyarar ne domin tabbatar da kula da dukiyar al'umma, musamman ganin cewa tuni gwamnatin jihar ta tsara kasafin kuɗi domin tabbatar da samar da ingantaccen kiwon lafiya a jihar.
Kamar yadda kuka sani, ko shaidu ne, mun je a ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto domin mu gabatar da wani tsarin aiki wanda kundin mulki na Najeriya ya bamu da kuma kundin mulki na majalisar jihar Sokoto ta 10 ya bamu, domin mu ne waɗanda Allah ya ɗora ma nauyi mu je mu ga ayyukan gwamnati yadda suke gudana, kuma inda ake iya sa hannu a taimaka musu domin a taimaka ma al'ummar jihar Sokoto. Wannan ya wajiba gare mu mai haka.
Kwamishiniyar ma'aikatar Asabe Balarabe, a lokacin da take maraba da 'yan kwamitin, ta sanar da su cewa gwamnatin jihar na yin iya ƙoƙarinta wajen ganin an samar da ingantaccen kiwon lafiya ga al'ummar jihar. Ta kuma yi kira ga dukkan daraktocin ma'aikatar da su bar ƙofofinsu a buɗe a duk lokacin da kwamitin lafiya na majalisa suka ziyarce su. Shugaban kwamitin ya samu ƙarin bayani daga babbar sakatariyar hukumar kula da lafiya matakin farko, Dr. Lare Aliyu Tambuwal, kan ayyukan ofishinta. Kwamitin ya samu kasancewa a asibitin Amanawa da ke ƙaramar hukumar Dange Shuni a ziyara iri ɗaya, kuma ya samu tarba daga babban daraktan asibitin, Dr. Garba Muhammad Aliyu. Shugaban ya sanar da kwamitin cewa gwamnatin jiha ta bayar da kuɗaɗe da yawa domin tabbatar da samar da lafiya ga jama'ar jihar. A duk wuraren da kwamitin ya ziyarta, shugaban ya bayyana jin daɗinsa da kayayyakin da gwamnatin jiha ta samar, tare da yin kira da ƙara ƙaimi wajen ganin an ci gaba da gudanar da ayyukan kiwon lafiya a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Hukumomin ƙasar Saudiya sun sanar da naɗa wasu limamai guda huɗu waɗanda za su ci gaba da jagorantar sallah, musamman a masallatai da ke Makka da Madina. Waɗanda aka naɗa dai sun haɗa da Sheikh Badar Al-Turki, kazalika da Al-Sheikh Walid Al-Shamsan, waɗanda za su ci gaba da jagorantar sallah a masallacin Makka. Yayin da kuma a masallacin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an naɗa Alshek Abdallah Alkurafi, kazalika da Alshek Muhammad Barhaji, domin su ci gaba da jagorantar sallah a masallacin. Hukumar samar da hasken wutar lantarki a yankunan karkara ta bayyana cewa nan da wata mai kamawa idan Allah ya kai mu, gwamnatin tarayya za ta ƙaddamar da samar da hasken wutar lantarki ga al'ummar ƙasar nan da yawansu ya kai biliyan 17.5. Babban manajan daraktan hukumar, Abba Aliyu, wanda ya bayyana haka a gidan talabijin na Channels a cikin wani shiri na Sunrise Daily da ake gudanarwa mako-mako, har ila yau ya ce hukumar tasa yanzu haka dai tana shirye-shirye wajen ganin ta samar da hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana, musamman a manyan makarantu da ke faɗin ƙasar nan. Ya ce wannan shiri mai taken tabbatar da ganin ana rarraba hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana An shirya samar da shi ne da zummar ganin al'ummar ƙasar nan da yawan sai kai biliyan 17.5 suna samun hasken wutar lantarki ba tare da cikas ba. Aliyu ya ce har ila yau wannan shiri na samar da hasken wutar lantarki da aka ƙuduri aniyar ganin 'yan Najeriya miliyan 17.5 sun amfana da shi. Ya ce da yarda Allah wannan shiri shiri ne da ya dace da yadda ake ƙoƙari wajen ganin wato al'amarin samar da hasken wutar lantarki ya dace da sauran ƙasashen duniya. Aƙalla mutane 134 ne suka ɓata, yayin da kuma aka samu gawawwaki 16 a lokacin da wani jirgi ya nutse a wato ƙauyen Bajibo da ke ƙaramar hukumar mulkin Mokwa ta jihar Niger. Al'amarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 8:30 na dare a ranar Talata, yayin da jirgin ya nutse kuma nan take aka rasa mutane 300. Babban daraktan hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar, Abdullahi Baba Ara, a cikin wani bayani da ya fitar a garin Minna, ya ce har ila yau an samu kuɓutar da mutane 150. Mr. Baba Ara ya ce hukumarsa ta bayar da umarni domin a ci gaba da bincike tare da haɗin gwiwar ma'aikatar sufuri da ƙaramar hukumar mulkin Mokwa da wani kwamiti da hukumarsa ta kafa, kazalika da 'yan asalin ƙauyen, ta yadda za a samu nasara. Ya bayyana cewa a daidai lokacin da waɗannan kwamitoci suke ci gaba da aikin bincike akan waɗanda suka nutse a cikin ruwa, an samu nasarar zakulo mutane 150 da ransu, yayin da kuma yanzu haka ake ci gaba da bincike dangane da wasu bayan Allah waɗanda suka yi ɓatan dabo a lokacin haɗarin. Rahotanni dai sun bayyana cewa al'amarin ya faru ne a daidai lokacin da mutane suka yi yawa a kan jirgin ruwan. Najeriya tana samun ci gaba musamman a fannin fasahar zamani tsawon shekaru 64 da samun 'yancin kai, inda kuma hakan ya nunar da irin ƙwazon da take yi ta wannan hauji a tsakanin ƙasashen Afirka. Ɗaya daga cikin misalai musamman na samun fasahohi a ƙasar Najeriya ya haɗa da samar da ofishi na musamman domin yin aiki dangane da fasahar sadarwa ta zamani a jihar Sokoto, wanda zai ci gaba da gudanar da aikinsa ta bincike-bincike ta fannin fasaha. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya ba mu labarin cewa wannan ofishi na fasahar zamani a jihar Sokoto an ɗabbaƙar da shi ne a lokacin jagorancin Gwamna Aliyu Magatakarda Wamakko, a yunƙurin da gwamnatin sake yi wajen ganin an bunƙasa wannan hauji. Gashi ɗauki da cikon rahoton nasa.
Ƙirƙirarriyar kimiyya, wato technology a Turanci, ta yi matuƙar tasiri a rayuwarmu ta ɓangarori da dama da suka shafi ilimi, lafiya, noma, tsaro da sadarwa.
Nigerians all and proud to serve our sovereign motherland.
A zamanin farko na 'yancin kan ƙasar Najeriya, ƙirƙirarriyar kimiyyar da ake amfani da ita wadda ba ta da wasu tsayayyun dokoki daga ɓangarorin hukumomin da suke da alhakin yin wannan aiki a ƙarƙashin hukumar sadarwa ta ƙasa. Malam Akindolo ya bayyana cewa na'ura mai ƙwaƙwalwa ta farko da aka fara gani a Najeriya ita ce wadda aka yi amfani da ita a wurin ƙidayar jama'a na ƙasa. A lokacin mulkin soji, hukumar sadarwa ta ƙasar ta fara ɗaukaka ta hanyoyi daban-daban waɗanda suka haɗa da hukumar tace bayanai ta ƙasa ta Najeriya da kuma hukumar sadarwa ta ƙasa, waɗanda a lokacin ba sa da wasu ƙa'idoji muhimmai. A shekarar 1999, hukumar sadarwa ta ƙasa ta yi iya ƙoƙarinta wurin ganin cewa an saka ƙa'idoji da dokoki a ɓangaren sadarwa da kuma samar da hukumar haɓaka ɓangaren sadarwa na ƙasar baki ɗaya. Tun kafin wannan lokaci dai a Najeriya, kiran wayar salula ma na ɗaya daga cikin abubuwa masu ƙalubale a ɓangaren kimiyya. Bayan da aka bayar da lasisin gudanarwa ga kamfanoni, an fara samun ci gaba a ɓangaren sadarwa a cikin ƙasar Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta karɓi kimiyyar sadarwa a matsayin babban abin da zai taimaka mata wurin ci gaba a ɓangarori da dama waɗanda suka haɗa da ilimi, kiwon lafiya, noma da ma ayyuka. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka waɗanda suke sawun gaba a ɓangaren kasuwancin kimiyyar sadarwa, wanda akalla take da kaso 82 Na masu amfani da kafar sadarwa na nahiyar Afirka. Babban sakataren hukumar ƙirƙira da kuma tattalin arziki ta zamani ta jihar Sokoto, Dr. Nasir Daniya, ya yaba da ci gaban da ƙirƙirarriyar kimiyya take samu a Najeriya.
Wanda za a iya cewa Najeriya ta shiga gaba ciki. Bayan an yi wannan digital economy ɗin, ina ganin kusan, in ban yi kure ba, duk Afirka ban san wata Afirka ta Yamma da muke, ta kudu ta yamma muke, Afirka ta Yamma, babu wata ƙasa wadda ta riga mu wannan tanadin wannan Ministry of Communication Digital Economy.
A arewacin Najeriya, ofishin farko da aka fara budewa na sadarwa a jihar Sokoto an ƙaddamar da shi ne a shekarar 1999, tun kafin ƙaddamar da hukumar haɓaka sadarwa ta ƙasa. Ofishin dai ya samu ɗaukaka da dama a lokacin gwamnatin Gabna Aliyu Magatakarda Wamakko, inda ya samu sauye-sauye da dama. Gwamnati mai ci a wannan lokaci ta fito da shirarwa da dama na haɓaka kimiyya a cikin jihar ta hanyar ƙirƙiro hukumar ƙirƙira da tattalin arziki ta zamani a cikin jihar, haka zalika da zamowarta jiha ta farko da ta fara gabatar da ƙudurin kafa cibiyar ƙirƙirarriyar fasaha ta yanki a majalisar ƙasa.
Gwamnatin mai girma Ahmed Aliyu Sokoto ta ba da approval na cewa a ƙirƙiro doka wadda za ta establishing na Sokoto Information and Communication Technology Development Agency a jiha, wanda ƙirƙiro ta ba ƙaramin dama ya buɗe ma matasa ba da hukumai. Za a samu dama ta ƙarin kuɗaɗen shiga na revenue a jiha, saboda doka ce wadda ta ba wannan wuri dama yadda za a yi harmonizing, a yi tsari mai kyau. Yanzu in ka tafi cikin Sokoto barkatai za ka iska ko ina.
Ɗaya daga cikin 'yan jihar Sokoto, Jelani Aliyu, ya taka muhimmiyar rawa wurin ci gaban ƙirƙirarriyar kimiyya a Najeriya ta hanyar ƙirƙiro da motar farko mai amfani da wutar lantarki a Najeriya. Haka zalika da kuma kafa wurin saka mata caji a cikin jihar Sokoto. Waɗanda muka zanta da su a yayin haɗa wannan rahoto sun bayyana muna yadda kimiyyar zamani ta sauya rayuwarsu.
Najeriya ƙasar mu ce, ƙasar mu ta gado ce, saboda haka dole mu yi abubuwa da za su kawo mata ci gaba da samun karɓuwa a wajen al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Cikin shekaru 64 da Najeriya ta yi da 'yancin kai, ta samu ci gaba a ɓangarori da dama na ƙirƙirarriyar kimiyya. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To da wannan rahoto na Naziru Alhaji Sani akan fasahar sadarwa ta zamani muka zo ƙarshen labaran gabaki ɗaya, amma kafin na sallama da ku, bar na sake su muku wasu daga cikin muhimman kanun su. Mun ba ku labarin cewa kwamitin lafiya na Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ya kai ziyara a wasu cibiyoyin kiwon lafiya da ke faɗin jihar Sokoto tare da jinjina gwamnati akan ƙoƙarin da take yi ta wannan hauji. Har ila yau, kun ji rahoton da wakilinmu ya shirya mana dangane da fasahar sadarwa ta zamani tun lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai. A madadin wanda hidimar ta ce labaran, Bashar Abubakar, da sauran abokan aiki, Hayatu Jiwo da Latu ke ce da ku mu kasance lafiya.